Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Al'umman musulmai, bisa kan fadiwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man la yashkurun nasa la yashkurullah. Wanda bai godewa ma mutane ba zai iya ma gode ma Allah ba. Akwai manya wayanda yake wanga aiki sauki ne wurinsu, in ka kiraye su ka same su, amma akwai wasu ba sauki ba ne. She Ubangijin Allah ya sa ana samun su irin waɗanga wurare, gaskiya abin farin ciki ne. To amma da yake lokaci bai da yawa, shi bawan Allah, kwamandanmu da ya magana nan yanzu, ya taka rawan gani, ya kuma ainihin share ma musulmin duniya hawaye. Domin in ka shiga cikin police, rekodin da yake da shi ya bar ainihin polisan da kansu sun fahimci kamar in an samu musulmin kwarai wanda ke karanta Kur'ani, ya san Kur'ani, to lamarin shi daban ne. Kana samun shi ya cika 100 bisa 100. Duk inda za a aje bawan Allah ga ya zamo shugaba duka, she ya taka rawan gani. Inda ya taba zama duka, ya gina masallaci, ya aje wurin bautan Allah, ya kuma gyara wurin nan, ya zamo wuri kamar ba wurin 'yan sanda ba. Wannan credit 'yan sandan arnan da kansu sun bashi. Yanzu ina magana yana nan regional. In ka je wurin, kai da kanka je daga main gate no, za ka ga alama kamar akwai sakiya, akwai discipline, akwai abin ban sha'awa. Masallatai da ya gina a stations na anin abin nan, hankali bai doka, ba iya kidaye su. Mu musulmai yake ɗaukaka mu. To irin shi ba su da yawa. Kadan da muke da su cikin polisan nan, ya kamata mu yaba wannan, mu yaba wannan, har su kadan nan su ma su zamo na kwarai. In ya so su dinga kawo mana labari mai kyau, don yabon gwani dole ne. Bayan wannan da wancan, shi wannan bawan Allah amincacce ne. In ji Malam Imam Haji Umar, kowace lokacin zai muku jarabawa, she ce, "Me yasa wahala yawa?" She ce, "Ba amana, ba amana." To bawan Allah ga da ke zo ne har yau a samu dan sanda kamar shi wanda ya rika kudin 'yan sandan Ghana duka baki daya shekara 15 ba shi. In ka rika ka jima wata 6, shekara 1, ka jima shekara 2, ka an fafare ka. Amma shekara 15 bai ci amanan su ko daya ba. Shi sa an kasa sauke shi. Ashe mu abin alfaharinmu ne. To irin waɗanda bayan Allah inda suke ya kamata mu tono su, ya so mu bar su fahimci kamar sun yi mana abin da muke so, sun bar an jinjina mana. Sannan ba waje ba, hatta gida an so shi. Mutum ne yana tsakanin garin, mai sunan shi, Tamale, da ainihin garin da shugaban sarauta yake, shine Yendi. Daga wannan wuri akwai alkarya, wurin bawan Allah ya fito. Tsananin amincinsa da son garinsa da taimakon garinsa ya sa garin an doki sarautan garin gaba ɗaya an bashi. Shi sa sarki ne mai daraja ba na baya ba. She kaga fugun shi ya fi nawan ga so 1000. Amma cikin kwanciyar hankali na samu farin nan in sa wata rana in zo nan. Ni da shi na bishin kwace don ina jin daɗin fugu sosai. Allahu akbar. To shi sa bisa kan haka, shabab, matasan Ahlus Sunna na Haji Umar na kasar Ghana sun ga kamar ya kamata su nuna masa abin da yake da shi na halin kirkin nan. Allah ya gani, manzo ya gani, muminai ma sun gani. Shi yasa ya ci gaba da shi kuma ya dage, kuma muna alfahari da shi. Ba mu taimakon mutum idan ya yi barna, don ya sai ya ce salatu ala nabi bai aiki idan an yi mugu, don asali Kur'ani bai son mugun. Kuma gaskiya ne, haka muke. Ya gaya ma limamu na Malam Hussaini nan cikin azumi, ya ce in wani ya baro ka, ka zo, don ka zo da salatu nabi bai aiki. In ji Imam kuwa ji sai in ji malam, in ji Imam wace wai sam. To Imam Haji Umar, ka zo ma balle ka ce mai yate don sam. To shi yasa Allah sa mu kare lafiya. Wallahi wanda ya iya tabbatar da dokan kasar Ghana ya iya tabbatar da dokan Allah. Shi yasa in ba kai kayi anin dokan ka ba, to yi tabbatar da musulunci ma akwai wahala. To bisa kan haka za mu kira anin a za mu bi su tunda muna son liman ne zai bashi, insha Allah ta'ala, wannan allon karramawa. Amma abin da ke ciki ina son a karanta a ji me ke ciki, sa'an nan a mika masa abin da za a mika masa, insha Allah. Muna da ainihin da'awa abin gamu, chairman mu na matasa shine Sheikh, deputy, afwan, shine Sheikh Murad Muhammad Salis Suraka, ya karanta abin da ke ciki.
Bayan ya gama, shi a je a ba Haji Umar, ya so Haji Umar ya doke mika masa cewa lalle kan mun gani, kuma shaidan ya te har gaban Allah in Allah so ya yarda. Muna ce mai ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, muna nan tare da shi.
الحمد لله رب العالمين. First of all, I said, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is a certificate of appreciation from Ahl Sunnah Youth of Ghana under the leadership of Sheikh Muhammad Awal Al-Hafiz, the one standing right on my left, to DCOP Mr. Idi Seidu Lansa, Greater Accra Regional Police Commander, for your meritorious service and participation in the numerous activities of Ahl Sunnah Youth in Ghana. Your contribution to spread of Islam in Ghana and beyond is exceptional and exemplary to say at least. May Allah give you good health, long life and prosperity in your endeavors so you can continue serving Islam and Muslim in general. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide you and protect you and be with you in all corners, not in Ghana alone, but inshallah the world entire. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ubangiji jalla wa ala ya ce, "Qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa." Babu shakka wannan rana ya kamata a rubuta shi da tawadawan zinariya. A dinga tunawa da wanga masallaci da kuma zuwan Alhaji Sa'id ya zo ya karbi wanga daraja, kuma da irin halin da muka gani daga wurin shi, da irin maganganun da yake yi, muna goyon bayan shi dubu kan dubu. Muna bayansa, kuma da ikon Allah za mu yi ƙoƙari iyakan gwargwado. Mu mun san da ciwo yake, ciwon musulmi mun sani. Abin da ke damun mu shine yadda za a yi a taimake mu, mu taimaki juna, mu gina kanmu da kanmu, shi ya saura. Amma da ikon Allah, inda na gani yanzu, youth ga sun yi aiki, kuma sun fara, kuma na ga haka nan, kuma da ikon Allah akwai nasara. Nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Farko dai, ‘yan uwa musulmi, karshe mun zo ga karshen activities mu cikin zaman mu, amma kafin mu gama mu ba Imam Ahlus Sunna abin magana sannan mu tashi. Awwalan ina da ababe guda uku da nake son in faɗi. Shine na farko, kun gan regional commander ya ba mu labari, ya ce Imam ya ba shi Qur'ani na English tun 89 ne ce ko? 1989. Amma kun san Imam ya manta. Imam, ko baka manta ba? To Imam ya manta, amma ladan Imam ana rubuta ladan shi har a ran tashin alkiyama. Da yake shi da aka ba bai manta ba, amma Imam ya manta. To haka aikin alkhairi yake. Ku duba yau, in an tambaye ka almajirai nawa Imam ya karanta, baka sani ba. Almajirai nawa ko Sheikh Khidir da ke nan ga, Allah ya ja zamanin su. In ka tambaye Sheikh Khidir almajirai nawa ya karantar, bai sani ba. Almajirai nawa mu muka karantar da su suka karantar da mu, ba mu sani ba. Haka ne ladan ke tafiya, ladan ke tafiya. In mai shi je ran tashin kiyama, shi ya yi mamaki da ababen da ya yi. Isa aikin alkhairi wallahi bai yadda mutum. Na biyu shine, Imam ina wallafe-wallafe, ina son mu ma mu kama hannu mu taimaki Imam. Wannan ababe da Imam ke rubuta wannan, mu ma mu translating shi zuwa Ga, zuwa Twi, zuwa wasu yare daban-daban da za a ci amfanin shi cikin Ghana. Imam ko da ba shi nan, ana cin amfanin wannan littattafan shi. Allah ya sa mu ma mu bi Hanyar Imam mu ma mu yi wallafe-wallafe. Karshen magana shine, ku duba Imam, tun ba yi sallar isha ba Imam ya zo ya zauna, har yanzu Imam na zaune. Mu ma mun san Imam na da darura. Mu ma mun san Imam yana da darura, amma Imam ya zauna yana saurarin maganganunmu, yana hakuri da mu har wanga lokaci. Ku san kamar Imam ya san abin da yake nema, ya san inda ya fito, kuma ya san inda za shi. Allah ya taimaki Imam, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi karfi, Allah ya bashi lada, Allah ya sa ya gan ababen da yake nema sannan ya bar duniya. Allah ya sa shi da kansa idonsa ya gan ababen da yake nema. Ga akwai bakonmu kuma Alhaji Tata, shi ma ya zo, muna yi mishi sannu da zuwa.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da muke magana, a wannan rana mutum biyu ke da shi. Na farko mun kira shi, shine regional commander. Kun ga irin ababa da yayi na taka rawan gani, ya sa ya samu wannan allon karramawa. To, na biyu akwai Alhaji Adam kuma na Tata, wanda yake abin arzikinmu ne na zongo, wanda yake zongo ya tashi, ya yi wahala irin wahala na 'yan zongo. Sai Ubangijin Allah ya fidda shi cikin 'yan zongo, ya wadata shi. Da Allah ya wadata shi, ni dai ban taba ci ba, amma al'umma sun ci umfaninsa na fitan hankali, kuma suna cikin ci, kuma labari na kai mu. To muna son ire-irensu da ke boye su ma su fito su taimaka ma 'yan wayensu, domin taimakon 'yan waye ya zama dole. Amma na ce ban taba ci ba, Allah kaman don cikin azumin ga na je na yi wani iftar wurin shi, na ci guda. Shi yasa na ci guda. Eh, na je guda, na ci guda. To shi yasa bisa kan haka, yanzu tunda an ba regional commander wannan daraja, shi ma ya darajantu a wurin Allah. Mun mika ma shi kuma ya ba Alhaji Dan Tata. Ya dame ni dai bai ji maganganun regional commander ba, don yana da matasa da yawa. Ya yi ma matasansa magana kamar da regional commander ya yi, amma ya koma neman Allah ya gani duka da kuma Gaskiya TV. Ya ji maganan da commander ya yi game da zango, in ya so ya gaya ma ainihin ganginsa da abokansa da waɗanda yake taimakonsu, in ya so su gyara don a samu ci gaban sha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa mun kira shi kuma Alhaji, in ya so ya zo ya karbi abin da aka shirya masa, wannan allon karramawa, domin ya ci gaba da abin da yake yi. Kamar muna ce masa da shi da matansa da yaransa, Allah ya ga abin da yake yi, ya ci gaba da yi. In ya so in ba shi ma wannan abin nan da za mu ba shi, in yaran shi sun gani su ga, a ashe alheri babanmu yake aka yi wannan, to bari mu doki kudin babanmu mu yi alheri, mu ma mun zo mu haka. Wannan ya sa muke ba shi wannan don ya zama masa alherin duniya da kuma alherin kiyama. Shi yasa malam ya kira shi, shi ma abin da kenan kamar da aka karanta, karanta mana ya ji abin da ke cikin abin gansa insha Allah da dogon space ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. This is to honor Alhaji Abdul Qadir Amin, popularly known as Alhaji Dan Tata.
Dan Tata. Tata.
Tata. Alhaji Dan Tata. May Allah guide you.
Amin.
For your meritorious service and participation in the numerous activities of Ahl Sunnah Youth in Ghana. Your contribution to the spread of Islam in Ghana and beyond is exceptional and exemplary to say the at least. May Allah subhanahu wa ta'ala give you good health, long life and prosperity. So we say, may Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide you and protect you. This is coming from the youth of Ahl Sunnah in Ghana under the leadership of Sheikh Muhammad Awal Al-Hafiz. May Allah protect all of us together. Guide us. He said the name is Tata. So it's not my fault because the police commander is here. I don't have to change somebody's name.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ubangiji jalla wa ala yana ce mana ko da wani lokaci a cikin Qur'ani mai girma: قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Wannan shaida ne, aikin mutum shi ake so, ba yawan magana ba, ba surutu ba, ba karantawa ba, ba wai na sani ba, me ka yi? Ka sani sai ba ka yi komai ba, to ba a batunka. Yasa wannan baiwa da aka yi daga nan Ghana zuwa Najeriya, ko nan ne Ghana duka, duka nan Ghana ne. To muna son wanda aka yi wanga baiwa ya sani Allah ya shaida, al'umma sun shaida, Annabi Muhammad ya shaida. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Imam, mun gode.
Bayin Allah, bayan wannan daraja da Allah ya sa yayanmu Tata ya samu a tsakanin limamai masu daraja da addu'a da suka yi masa, Allah ya kara masa lafiya da arziki, ya kuma kara masa ɗaukaka, ya iya yi abin da dama yake yi, ya kuma fi haka. To bayan wancan da wannan, muna da mutum biyu, su muna gode musu ne kai tsaye. Shine shugaban, president na Mali da ke tare da mu, mu da shi ne wurin tafsiri. Kullum yana tare da mu, yana jin karatu, sa'an nan ya bar ofisinsa zuwa gida. Shi sa Allah kuma ya sa yau gashi ya kai ƙarshe cikin dare ya zo kuma. To shi sa Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya sa ya raka mu nesa. Sa'an nan bayan shi kuma assemblyman mu, gaskiya muna fitina shi sosai. Duk wani mugu da aka yi duka shi muke sa gaba. Shi yasa shi da 'yan sandan Madina nan sun gaji da shi. Da an gan shi zuwa, an san zai zo ya bata magana ne. Shi ba yana zuwa gyara ba ne. Don inda police ya yi magana ya kai duka, in ya zo ciki shi an koma baya. Shi yasa sai ka ga babban ciki da ya gan shi zuwa, shi tashi fita. Bai ma jire ci, don ba abin da zai zo, zai zo mai kuka ne. To shi yasa wahala dai muna bashi. To Allah muna rokanka ka kara masa ɗaukaka, ka sa daga assembly ya kai MP, daga MP ya kai vice, daga vice ya zama shugaba. Domin muna da imani in ya kai ya yi mana. Shi yasa liman zai yi muku addu'a, haka zai tabbata insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kara muku karamci. Amma Alhaji Dan Tata ko Tata, ba zan barka ka tashi ba. Da na so in bar ka sai ma matasa mota ne, amma bayan babban sallah. Amma abin da nake so yanzu, suna da mota biyu. Wannan mota da shi suka yi yawo ta Ghana duka kuma suna ciki. Guda sun je sun yi sulhu daga Takoradi suna zuwa. Da gearbox ya tashi aiki, har wa yau an kasa gyara, 15,000 bashin ka ne.
Wa ana min shahidin.
Sa'an gashi inji liman, na'am.
Mu ne yan dajin nan.
To, motan ya bar su cikin daji.
Ya bar mu cikin daji.
Wato ni ne mai ƙarfi cikinsu. Kowa na na bi nan she a boye bayana, na bi nan she a boye, kowa na tsoro. To karshe dai mun jawo motar mun dawo, gearbox kurum, shi yasa ka yi bashin wannan. Wanda ya saura guda da shi muka je Niger, da shi muka je Benin da Togo, cikin azumi muka yi ma yara musabaka. Shi ma sakaran jiya an doki yara za a wuce, head gasket kwanyan ya lalace, kan shi ma yanzu ya cika ciwo, shi ma 3,000. Alhaji Dan Tata ga 15,000, ga 3,000. Alhaji Tata, 18,000 bashin ka kenan, kai mai yi ne kuma za ka yi. Ban sani ba gobe za mu zo karba ko dai ranar Atani, don gobe babu banki. In ya ka ba mu labari. Jazakumullahu khairan jaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu za mu bar ma malam abin magana, ya so kira mana shugaba. Bayan Allah an tuna da ni, wai Alhaji Abdulhamid wanda ke zaune nan, shugabancin nasa yanzu the whole West Africa shine na uku, ba Ghana ba ne. Gashi zaune, Alhaji tashi a gane ka, daraja ne Allah ya baka. Alhaji ya kasa tashi, to Allahu Akbar. Na West Africa shine na uku. Shi yasa tare da mu yake, yana jin Qur'ani, yana jin wa'azi. Ashe waɗanga mutane ya kamata a girmama su, kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya magana da sarki da mai arziki.
In dai suna son Allah, to ku rika su da kyau. Kuma mutane ne masu son Allah, ya zama dole mu rika su da kyau. Ya sa muka rike da kwamandanmu da kyau, Alhaji kuma muna rike da shi da kyau, gashi mun kama Tata kuma mun sa ciki, muna rike da dukansu da kyau. Allah sa a kare lafiya. Wannan shine labari. To malam, a karkare mana zama insha Allah.
Zaman da ya kare, muna acknowledge Gaskiya TV suna nan ga Allah ya saka musu da alkhairi. Da yadda kuka sani kuma, Gaskiya TV suna gudanar da ababai da yawa na karatun malumma, na musabakat na Alkur'ani mai girma. Haka kuma suna kawo wasu programs da ake solve a wayan mutane da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabansu Alhaji Hamza Tanko, Allah ya saka mishi da alkhairi, kamar yadda muka san shi da yin alkhairi, khadimul Qur'an. Allah ya taimaka mai, Allah ya sa ya dace duniya lahira. Za mu ba matan da suka halarci nan, gaskiya ya muna muhimmanci. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya taimaka musu. Waɗanda ke da aure cikin su, Allah ya sa aure su yi albarka, yaran su yi albarka. Waɗanda ba su yi aure kuma, Allah ya ba su maza na kwarai, Allah ya ba su maza na kwarai, Allah ya ba su maza na kwarai, Allah ya sa musu albarka. Allah, mun gode da zuwan matan, Allah ya saka musu alkhairi. Za mu mika abin magana mu ba imam. Dare ya yi, muna son imam ya je huta. Shi yasa imam, maganan ya saura gare ka, insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan mun gode ma Allah muka yaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lokaci ya tafi. Za mu yi shi ne a gurguje. Zancen da zan yi, kamin in yi zance, batun limamin Ahlus Sunna da ɗan uwa Abu Dujana, Allah ya taimake ka, da ya zo ya yi wai an ce ba dukkan mutanen Ghana ne suka yarda da limancin Ahlus Sunna ba. Shi bai, wanda ke wanga maganan bai sani ba, kuma bai san bai sani ba. Domin ana ce mai jahilul murakkab. Shi bai sani ba, kuma shi bai san bai sani ba. Yasa irin wayannan mutane shi a kyale su kurum su yi ta rudu. Ni ban nemi shugabancin Ahlus Sunna ba. Da na zo, abin da na fahimci daga musulmin Ghana shine ba su binciken karatu. An yi karatu, amma ba a bincike a fahimci me ciwon mutane, yaya za a yi maganin ciwon mutane. Shi yasa sai muka yi kamar bincike, shine kamar buhus cikin Larabci, shine kamar Turanci research, shine asalin research. Mu yi bincike menene ciwon al'umma, ya za mu yi warkar da shi. Shi yasa kan research nake, kowa ya sani, mu sunanmu research. Sai Sheikh Taufik, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Sheikh Taufik da kuma shi rikici ya zo tsakankanin mu, mu ɗin, mu da muka yi karatu daga Saudi Arabia da kuma batun shugabanci da abubuwa. Mu muna research, sai Dr. Ahmad yana majalis, sai rikici ya fara shiga. Sai Sheikh Taufik ya zo ya ce, "Ya Umar." Na ce, "Na'am." Sai ya kamata mu rabu da wani research, wani majalisi, duka mu forget su, mu yi sunnan Annabi Muhammad. Sai Sheikh Taufik, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, yana lahira yau, shi ya shirya wanga abin. Na ce, "To yanzu wannan dai da ka kawo ra'ayi ne mai kyau kwarai. Shi yasa ya za a yi?" Ya ce shi ya organize a je Wa, za a je a gamu daga wurin, a kira al'umma baki ɗaya, ya so a shirya, amma shi yana ganin ni ne zama shugaba. Na ce, "A'a, ni ba ni ba, kai ka kawo, kai za ka zama." Ya ce, "A'a, wai ba ni ba, ba shi ba, ni zan zama." Sai Alhaji Shaibu ya zama na'ibina, mu ne gaba-gaba. Da aka je Wa, aka dace, da aka dawo aka ce wai ni ne shugaba. Alhaji Shaibu kuma ce shi yana cikin majalis, shi yasa shi ba zai fita wurin ba.
Sai muka sa Abdul Nasir ya zama na'ibi, Allah ji kansa. Shi ma ya rasu, ya yi yaro ne ƙarami, ya yi aiki, abin da ya bari baya yanzu komai na rushewa, komai na rushewa. Shi yasa ɗan wani da ke cewa kamar ba kowa ba ne ya sani, gaskiya ne, shi bai sani ba ko bai san bai sani ba. Shi yasa mu tsaya wurin, ni imami ne ba imami ba, duka bai damu ba. Aiki, kowa ya tashi mu yi aiki. Na zama mu ga shi ne batun wajen wurin. Na biyu, abin da kumanda ya zo mana da shi, babu shakka ya zo masallaci wurinmu ya yi wanga magana da limaminmu ya zo zai ba mu sallah daga idi, ya yi wanga magana. Kun san inda ciwon mu yake? Inda ciwon mu yake, ciwon biyu ne: son zuciya da tsoron zuciya. Son zuciya da tsoron zuciya. Ni inda nake so shi za a yi, ko ya yi ko bai yi ba, shi za a yi. Kai kuma da ke gefe, saboda tsoron zuciya ba ka cewa bai yi. Sai ce to, tun da ya ce shi ne babba, to, mu yi haka nan. Wai a yi haka nan. To, wanga ne ba yi da ni, ni ba yi da ni. Ni ba yi da ni. In ka yi son zuciya, ba ka yi da ni. In ka yi tsoron zuciya, ba ka yi da ni. Yasa waɗanda suka goyi bayana da na zo suka ɗauke ni, manyan mutane sun girme ni. Ƙarshe ni da su court muka kare. Sun kai ni court. Wai ban jin magana. Na ce wallahi ban ji. In dai naku magana ne, wallahi ban ji. Muka je court. Me yasa za a kai ni court? Wai delegation suka zo daga Saudi Arabia, lokacin muna gina research. Da kuɗinmu muke ginawa, mun sai mota ne muke ginawa. Sai suka zo suna binciken musulunci, suka ce, suka same ni wurin. Muka yi magana da su, suka ce, "Ina kai karatu?" Na ce, "Saudi Arabia." Ce, "A, ashe kai namu ne." Na ce, "Eh, naku ne." Kar in kai ku nisa, sai suka ce, suka je sun aiko mana $30,000 mu karkare aiki. Ashe bala'i kenan. Mutanenmu a ba kuɗi balante dola. He, la ila ka shiga uku. An hallakar da kai tun kuɗin bai zo ba. Kar in kai ku nisa. Nan da nan malam, 30,000 lokacin ma canjin ma ba wani canji ko, ba wani canjin ƙwarai ba ne. Gaba ɗaya malam ina zaune sai ga an kawo mini paper. Na manta ko wani paper ne. Wai an aiko mini $30,000 na ci. Eh, wa ya aiko? An mai da, an paint na black. Kar in kai ku nisa sai ga ni Burma Camp. Wanda muka je, ya ce, "Alhaji, where is the money?" I ce, "Which money?" Alhaji, your people said they brought you money, $30,000. What is it? Ask them. Who brought it?
Allahu Akbar.
Jama'a mu, sai sa ni ban ga abin da za mu yi ba, banda mu nemi kuɗi. Ba wani abin da za mu yi. Duka batun cocaine ga wani duka talauci ne. Shege, shege ke da talauci. Bala'i talauci. Musiba talauci. Ba ka ji an ce maka ba. Wai talauci, talauci je kinan ga. Wai wannan wakan ga nasu. Dangote bai bar nema ba. Dangote bai bar nema ba. Eh, arziki zo nan ga, talauci je gaba. To, abin da ke damun zango kurun shine talauci. Me ya kawo talauci? Shine jahilci. Jahilci shi ke haifan talauci. Ilimi ke haifan arziki. Shi yasa yanzu ƙoƙarin da muke gani ne, maza, Allah ya ɗauki komai ya ɗora kan maza. Su za su duba mata, su za su duba 'ya'ya, su za su duba iyaye. Sai ga shi ana ba mu labari, Wai 80% samari suna gidan sarka. Samari ba su musulmi, ya in general ne, daga 20, 21 years zuwa 30 something suna gidan sarka. Mugun aiki. Shi sa, kar in kai ku nisa, sai ga ni court. Na je court kuma lokacin ana yaƙin Kuwait da Iraq. Da aka koro aka kira sunana da wanda ke bi na, aka kira waɗancan kuma da wanda ke bin su. Sai lawyers suka dube mu, suka ce, "Iraq versus Kuwait." Na ce mun kare, an kare da mu. Da Allah ya taimake mu, ta komo, ta komo, sai ran nan na ce ni kuma mu zauna, mu ma mu shirya, mu sa cikin paper, mu ba lawyer mu, ya ba judge, wa ya kawo kuɗin, wa aka ba kuɗin, a kawo dalili. To wannan ne da muka kai, aka ba su, aka ba lawyer su, da lokaci ya kai ba su zo ba. Aka ce to, na lawyer ina suke? Wai ba su zo ba. Ce to, an sa rana ka kawo su, ku zo tare. Aka sa rana, lawyer bai zo ba, su ma ba su zo ba. In ji bai ce, ó ti lọ. Lawyer ce mu ma mun je mu sue su. Na ce, a'a, ba bai dame mu, ba bai dame mu ba, ba mu da damuwa wannan. Kar in kai ku nisa, ba a samu wata 2 sai ga kuɗin ya zo. Kuɗin ya zo, na ce, na broadcast cikin maraba, na ce kuɗin da aka ce na ci ya zo, wanda ke so ya zo. Shiru. Ba ya zo. Shi yasa yanzu magana na duka shine, Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ne ya kaddara, Sheikh Tawfik ne kawo ra'ayi kuma ya yi amfani. Kuma yau in gaya muku, West Africa duka sunna ne. Daga nan Ghana, Togo, Benin, ko Nigeria, ko ina, sauran akida duka mun binne su da ransu. An gama. Abin da ya saura ke damun sunna ne kurum, batun kuɗi. Almalu. In muka samu kuɗi an gama. Kuma gashi Sayyidina Sheikh Muhammad Rabi ya kawo mana hanyar kuɗi. An gama. An gama. Kuɗi ya zo. Da ikon Allah. Wai abin da ke damuna shi ne limamai ba su maganan kuɗi. Limamai ba su maganan kuɗi. Sun yi hutuba ta ba su yi, "Hai, ku tashi ku nemi kuɗi." Na ce, "Me yasa ba ku maganan kuɗi?" Wai an ce suna son duniya. Ba ka so. Ba ku son duniya. Duniya biyu ne. Duniya haram aka ce ka bari. Amma duniya halal, neme shi dare da rana, balle ni ina son shi. Ni ina so. Ni ban ɓoye maka. Ni na same shi, ina ci shi kara-kara. Ya sa jama'a, Allah ya taimake mu. Sheikh Muhammad Awal, Allah ya sa albarka. Wannan nasara ne daga Allah. Abin da sauran mai mu kama. Youth, Allah ya taimake ku. Muna tare da ku dare da rana. Allah ya sa albarka. Allah ya sa abin da muka aikata duka ya zama alheri. Sa'ilin nan Allah ya yarda bayan sallan ga mun zauna. Kamar yanzu masallacin ga ya kamata yana da abin da ke kawo kuɗi. Kowane institution duka a gina mishi waqf, a gina hanyar kawo kuɗi. Mu tara, mu ba yaranmu ilimi, mu ba su scholarship, su je ko ina su nemi ilimi. Amma muna zaune kullum wai a ba mu, a ba mu. In ka saura kana a ba mu, ka saura gurin kana a ba mu. Kuma addu'ar da muke yi nan mistake ne. Kana addu'a Allah ba ni kana zaune. Bai yi, bai yi haka nan. Ba ka ma samu, forget. Na tuwo ne kar ka mutu, ka ci. Amma arziki ne babu.
Shi yasa jama'a mu gama kai, mu yi amana, mu yi gaskiya, mu gama kai, mu taimaki kanmu da kanmu. In dai an ba wanda ke cewa "In the name of Jesus", sai ka daga ce "In the name of God", ba ba ka. Shi wanda yake neman Jesus ya bi hanya, sai kai kana neman God, kana zaune wuri guda. Ya ce wai Allah ne bai bani ba. Ka je lahira ka gaya ma Allah baka bani ba. Allah na gaya maka, ya ce, "Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana lazalumun kaffar." Mutum azzalimi ne, kana ba shi na ce baka bani ba, kana ba shi ba baka bani ba. An baka baka yi aiki da shi ba, ya zai kai. Shi yasa jama'a, kar in je nisa, dare ya yi. Ina son a cikin maluma wanda zai yi addu'a ya zo ya karɓa, ya yi addu'a mu tsaya nan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tunda liman na nan kusa da mu, Allah ya taimake shi. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu Akbar.
To, jama'a, Allah ya karɓa mana. Abinda muka zauna muka tattauna na alkhairi, Allah ya sa cikin mizani. Shi babanmu, kakanmu, imaminmu, Allah muke roka, Allah ya kara masa lafiya. Ubangiji Jalla wa Ala, jama'ansa da yadda yake kuka zuwa gare su, Ubangiji Jalla wa Ala ya share musu hawaye. Muna addu'a zuwa ga kwamandanmu, Ubangiji Jalla wa Ala ya kiyaye sa. Allah ya kiyaye sa da kunya cikin aiki. Wanda zai zo ya fitinace sa, Allah ya je da shi nisa. Burin ɗan sanda duka da ya kai matsayinsa, burinsa duka yana so ya ga kansa kan IGP. Muna roƙon Allah, Allah ya haje shi kan wannan matsayi. Ubangiji Jalla wa Ala ya masa haka nan. Sa'ilin nan akwai mutane masu albarka da suka halarci nan ga a wurin. Mun roƙi Allah, Allah ya saka ma kowa alkhairi. Mu duka nan muna roƙon Allah, Allah ya saka ma kowa alkhairi. Shi malaminmu, Malam Awal, Ubangiji Jalla wa Ala ya kara masa lafiya. Yana tafiya ne da malumma masu yawa sosai. Su dukansu tafiyansu Allah ya haɗa hankulansu. Abinda zai zo ya wargaje su, Allah mun roƙe ka, Allah ka kiyaye su. Allah muna roƙon ka, Allah ka ba musulunci ci gaba. Kuka da muke yi, samarinmu da suke shaye-shaye, Allah mun roƙe ka, Allah ka fidda su ciki. Babu shakka wanda ke son ya je gaba, idan ka duba kan wannan tebur, ba wanda ke shaye-shaye kai inda ya kan ga. In kana son ka ga matsayin mai shaye-shaye, sai dai ka je kasuwa bola, ko ka je ka gansa wani wuri yana zaune ya lalace. Wanda ke son ya kai inda ya kai ga, in ya ɗauki shaye-shaye mai da shi aikinsa, ya kare. Domin mutum da hankalinsa ne Allah ke daraja shi. Lokacin ka abuse hankalin, to ka sani ka tabe. Muna roƙon Allah samari, Allah ya fidda mu cikin wanga aiki. Allah muke roƙa, Allah ya ba mu ci gaba. Shababu Ahlus Sunna, muna kuma maimaitawa. Domin akwai ababa da suke yi da za mu ce in ba don su ba da za mu ce sunna ma ya je kwana. Domin daga can Bogoso da abin da ya same su wurin, su ne kawai waɗanda muka same su, sun kai musu, sun share musu hawaye. Ashe da ba su nan da komai ya kare. Muna roƙon Allah, Allah ya kara musu ci gaba. Tafiya da suke yi, Allah ya sa musu hannu. Wanda zai taimaka musu, in sama yake Allah zo da shi kasa, in kasa yake Allah zo da shi kusa. Allah mu roƙe ka mu duka, Allah ka taimaka muna, Allah ka rufa muna asiri. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تضع مكاننا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا عليها يا كريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم.
صلى الله عليه وسلم. صلى على محمد.
Sauka lafiya. Allah kiyaye ku. Allah kiyaye ku.